Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yakan noma, ya zo da cikin dukiyar shi da Allah ya bashi, ya raba ma al'umma sama da buhu 1000. Tsakaninku da Allah, wanda zai je gumin shi ya noma sama da buhu 1000 ya zo ya raba ma mutane, kuna ganin gwamnati za ta bashi haƙƙin mutane a ci ya raba ya riƙe? Kuna ganin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So akwai malamai ire-iren waɗannan kuma suna nan da yawa. Dukkan wani malami da ya shahara yake karantar da mutane, ka je ka bibi gidajensu, ɗaiɗai ranar da za ka ga ba a samun mabukata suna zuwa gidan shi. Kuma musamman halin da ake ciki yanzu, duk wanda zai je, kukan da yake zuwa masa da shi da kukan mai ba ƙoto, ba girki, abin da ake kokawa da shi kenan. To a nemi gudunmawar malamai da shawararsu, wannan abincin ya za a iya kai ga mutane. Amma da kun ji an kira mitin an ce abincin nan 'yan jam'iyya za a ba, a to wannan yanzu magana ake ta jam'iyyar wanda suke da alaƙa da mulki, bai da alaƙa da mutane, mutanen gari. Wannan kenan. Saboda haka da sarakuna waɗanda suke tun daga masu unguwanni da dagatai da hakimai suna da gudunmawa, don suna da alaƙa da mutane, ya za a yi a taimaki mutane abincin nan ya kai zuwa gare su. Amma taƙaita abin ya zama to 'yan siyasa kaɗai, kuma 'yan siyasan ma 'yan wata ba. Kai ka san in aka bi shi a wannan tsarin na jiha, local government, rumfa, to in an zo duk wanda ba ɗan jam'iyyar su wallahi ba zai samu ba. Kuma ya danganci a jihar wace jam'iyya ce take mulki. Kuma wannan babu istisna'i, kowace jam'iyya ce in ita take mulki, in a jam'iyyance za a raba abin, to za ka samu cewa abin a haka zai zama. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnonin da aka ce an ba wannan amanar, a duba girman Allah, a ji tsoron Allah, wannan haƙƙi na mutane a duba suwaye suka fi kusa da mutanen da wannan a haƙƙin na mutane zai kai zuwa gare su. Mu shine kiran da muke. Sannan duk wanda aka ba ya ji tsoron Allah, shi kuma ya fito ya faɗi yadda ya raba kayan mutane. Ko kuwa? Yawwa, mu dai dama ba mu saba cin kayan jama'a ba. Duk wanda ya kawo kaya ya ce gashi a ba mutane, mu rabe, ko mun fito mu faɗa maka yadda muka raba kayan, dan ba abin da za mu yi da shi. Ko kuwa? Allah sa mu dace.